Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 66. Sai dai tunda Salman ya gama karatu, sai ya ɗora idanunsa akan Meat Factory, kamfanin da mahaifin Mu'azzam ke kula da shi. Bai da buri da ya wuce zama shine mai kula da wajen, duk da cewar an sama masa gurbin aiki a ma'aikatar bayan kammala karatunsa. Sai dai fashi hakan bai masa ba, ya fi so ya zama shine shugaba a wannan ma'aikatar. Musamman yadda ya ga mahaifinsa ke matuƙar son Abubakar, saboda ƙwazonsa wajen aiki da kuma tabbatar da haɗin kan ahalinsu. Hakan ya sa Salman bai jituwa da ɗan uwansa Abubakar sam. A haka kasuwancin ahalinsu ya bunƙasa har Allah ya amshi rayuwar mahaifinsu Jaura Gamji. Suka ci gaba da kula da kasuwancin ahalin kamar yadda mahaifinsu ya ɗora su a kai. Wannan kenan. Ci gaban labari. A hankali Daɗi ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya, ya sumbaci hannun Nuratu guda yana hawaye. Ban san furucin da na zai zamto gaskiya ba. Ban san cewa ɗan uwana zai tafi ya barki ba. Ko da wasa ban taɓa kawowa zaki zama matata ba a duniyan nan. Nuratu, na jima da cire ki a cikin zuciyata. Ban zaci zan rasa ɗan uwana har mu kasance tare ba ni da ke. Muryarsa ta ci gaba da rawa sosai, yana kuma kifa kansa a gefenta. Ya ci gaba da faɗin, Nur, ke kaɗai ce macen da na taɓa so a rayuwata. Kuma ke ɗin ke kaɗai ce. Har abada ke kaɗai zaki kasance. Babu wacce za ta maye gurbinki. Ya ƙara shi wasu hawaye yana gangaro masa. Ya ɗan ɓata lokaci kafin ya manna mata kiss a goshi yana dubanta. Murmushi gauraye da hawaye akan fuskarsa. Yake furta, Ma'azam ya girma, ya zama babban mutum har da iyali. Sannan yana kan bincike don ya gano makashin Ikram. Ba kuma zai huta ba har sai ya gano azzalumin da ya raba mu da ita. Kuma za a zartar masa da hukunci. Ya ƙara shi yana jinjina kansa alamun tabbatarwa. Ya kuma riƙo hannunta cikin nasa ya sumbata, kafin ya ce, zan tafi gobe Nuri. Amma idan na dawo insha Allahu tare za mu tafi a kan ƙafafunki. Za ki koma gidanki da kika baro a kan ƙafafunki da yardar Ubangiji, kamar yadda na yi wa ɗan uwana alƙawari. Zan kula da bayansa, zan kula masa da ku. Ya ƙara shi hannunta cikin nasa yana murza su a hankali. Bai kuma daina murmushi da hawaye ba. A hankali ya gyara mata kwanciya kafin ya kuma sumbata goshinta ya sa kai ya fice. Yana fita hawaye suka gangaro daga limsassun idanuwanta. Abuja. Tunda ta shigo gida gaisuwa kawai suka yi, ta ƙule ɗaki tana ta aikin kuka. A haka Anti Larai ta shigo ta same ta. Juyin duniya Anti Larai ta faɗa mata me ke damunta, me ke faruwa, amma ta ƙi faɗa sai kuka take. Anti Larai ta kuma leƙa waje ko za ta hango motar Mu'azzam, amma shiru bata ga kowa ba. Ta dawo ɗakin ta dafa Sadiyar. Sadiya, wai me ke faruwa ne? Wani abin ne ya samu Mu'azzam ɗin? Kin zo kin ƙule a ɗaki a nan kina ta kuka. Idan ummanki ta ganki haka ai sai ki ɗaga mata hankali. Maimakon ta amsa mata sai ta kuma fashewa da kuka mai tsanani wannan karan. Anti Larai ta girgiza kai. Ta dubi Ashiru da shigowarsa kenan ɗakin. Ta ce, kai Ashiru, ɗauko min wayata a falo. Idan ita ba za ta faɗa min ba bari in kira Mu'azzam ɗin ya faɗa min. Wani kukan ta kuma fashewa da shi, ta riƙo Anti Larai tana faɗin, a'a dan Allah, a'a anti, ni dai dan Allah kar ki kira shi. Kawai na yi kewarku ne shine na zo. Ta ƙarashe tana goge hawayenta. Anti Larai ta dawo da baya ta zauna. Ina sauraron ki. Me ke faruwa? Cikin kuka take sanar da Anti Larai duk abin da ya faru. Ga mamakinta sai ta ga Anti Larai ta yi murmushi kafin ta ci gaba da faɗin, ni na zata ma wani babban abu ne. Dama akan wannan ne? Yo banda abinki Sadiya, ai uzuri zaki wa mijinki. Shi faɗa da kike gani daɗi ne da shi, balle a ce na fari. Yo ni nan da ban taɓa samu ba kina ganin idan aka ce zan samu ɗana na kaina wani irin murna da rawar ƙafa ne ba zan yi ba. Haƙuri zaki Sadiya. Wannan lokaci ne na haƙuri. Dole ki ga abubuwa daban-daban da kuma sabbin yanayi da canji. Rayuwar auren kenan. Sadiya ta kuma fashewa da kuka tana faɗin, an tafa bai sanar da ni komai ba. Ni ban ma san ko ya mai da Safina ba, ko ban san ciki ne da ita ba. Sannan katse waya ta yi ta yi, shi ne ma abin da ya fi damuna. Kuma da ya dawo bai ce da ni komai ba, bai kula ni ba. Haka ma da ya tashi ficewa da safe ban san fitarsa ba. Har sai da Safina ta zo ta ƙulla min wannan sharrin. Wallahi antini babu abin da na yi mata, amma da ya zo sai ya bi bayanta, ya ƙi ma ya saurara daga gare ni. Sai ma cewa da ya wai in shige gida. Kuka sosai ya kuma taso mata, sanda take faɗin akan idona ya ɗauke ta ya saka ta a cikin mota. Anti wallahi ƙarya take min, sharri ta min, ni babu abin da na mata. Patrick ma shaida ta ne. Ta ƙarashe cikin matsanancin kuka. Sosai ta so ta ba Anti Larai dariya, wai Patrick ma shaida ta ne. Anti Larai ta murmusa kaɗan, ta ce, kai Sadiya, ƙuruciya dai har yanzu tana ɗawainiya da ke. Ko da yake har yanzu ‘yarta ba ta rufe 20 ba, 19 take.
Cikin rawar murya Sadiya ke faɗin, "Anti, bayan sa kike bi bayan kin ji abin da ya mun?" Anti Larai ta girgiza kai. "A'a Sadiya, ba bayansa nake bi ba. Ni na isa ya ɓata wa ‘'yata rai kuma in bi bayansa?" Ta ɗan daidaita zamanta kafin ta ci gaba da faɗin, "Sadiya, shi zaman aure fa ibada ne, kuma zama ne na haƙuri, zama ne na zo mu zauna zo mu saɓa. Yau da gobe sai Allah. Duk auren da kika ga yayi ƙarƙo, to ki sani haƙuri ne ya kai su ga cin nasara. Kuma ina so ki sani, dan kin samu saɓani kar ki riƙa ɗiba jiki kina tawowa gida. Ba komai ake ɗiba jiki a nufo gida ba. Wani abin tsakaninku za ku warware matsalar ku. Ku gyara komai ba sai kun ƙara wani kunne ba. Ku bi kawai. Ku yi abinku a ɗaki ku binne babu wanda ya ji. Har kullum idan kika ce komai sai kin kai ƙara, to fa ke da kanki zaki buɗe ma aurenki giɓi ne. Matsala tsakanin ma'aurata idan ba mai ƙarfi ba ce, kar ki kuskura ki kai gaba, kin ji ko? Wani dama ba farin ciki yake da zaman lafiyar da kuke ke da mijinki ba. Akwai 'yan jira aure ya lalace su farin ciki da hakan. Duniya ce mai tarin mutane na kirki da aka san hakan. Wani ƙirs yake jira ya ji a kanki, don dama ba ƙauna ci gabanki yake ba, ko da a fuska ko yana nuna miki ƙauna." Ta ɗan yi fasali, kafin ta ci gaba da faɗin, "Rayuwa haka ta gada Sadiya, yau da daɗi gobe aka san hakan. Iyayenmu duk haka suka yi haƙuri suka jure, har ta kai su ga cin nasara. Sannan kowa fa da irin ƙalubalen da take fuskanta. Sannan kowa fa da irin ƙalubalen da take fuskanta a gidan aurenta. Babu auren da za a ce an yi shi ya tafi sumul babu wata matsala. Babu shi. Wata za ki samu matsalar uwan miji ce, wata dangin miji, wata abokiyar zama, wata da 'ya'yan cikinta ma za a jarabce ta, wata ko shi kansa mijin ne ma ƙalubalen. Sai dai na wani ya fi na wani, mai imani shine Allah yake jarabtarsa. Shi yasa auren kansa yake ibada ne, bautar Allah kike. Kin ga ko duk abin da aka ce ibada ne, dole sai an jure an yi haƙuri. Za ki ga auren soyayya akai, amma abin da za a fara muku nasiha da shi shine haƙuri. A yi haƙuri. Za ki ce yana so na ina son sa, yo wani haƙuri. Sanin abin da ke cikin zaman aure yasa ake cewa a yi haƙurin. A yi haƙurin zama da juna, ɗan adam ajizi ne. Tara yake bai cika goma ba. Idan ya gaza miki ta wannan ɓangaren, sai ki duba wani ɓangaren ki ga bai gaza ba. Shi ma haka a ɓangaren mijin. Idan matarka ta gaza maka ta wani ɓangaren, sai ka duba ta wani ɓangaren ba ta gaza ba. Mu ‘yan adam ne kuma masu kuskure. Ki yi haƙuri ki wa mijinki uzuri, kin ji ko?" A hankali take jinjina kai tana hawaye. Anti Lare ta ce, "Yauwa, ya yi kyau. To yanzu salin alin ki tashi ki koma ɗakinki, ba na son Umma ta san an yi wannan." Girgiza kai tai, ta kuma fashewa da wani kukan. "Anti, na ji duk abin da kika ce, kuma zan yi amfani da su insha Allah. Amma anti, ni ba zan iya koma gidan yanzu ba. Ban son zuwa gidan. Ina so in ɗan huta, don Allah ki banni a nan." Anti Larai ta murmusa. "Shikenan, ba zan takura miki ba. Bari in baki ki ɗan huce kaɗan. Maza tashi ki je ban ɗaki ki wanke fuskarki. Ni ba na son ganin damuwar nan akan fuskarki ne, balle Umma ta ɗago wani abu. Kin san dai idan ta fahimci ba da sanin mijinki kika taho ba, tsab za ta kora ki ne. Maza tashi ki je ki wanko fuskarki ki ci abinci. Na san da wahala idan kin saka abinci a cikinki." Ta jinjina kai da kyar, dan har lokacin kanta bai daina sara mata ba. Ta miƙe tana jin jiri na ƙoƙarin kayar da ita. Aiko kamar da wasa, tana miƙewa ta yanke jiki ta faɗo kan gadon. Hankali tashi Anti Lare take jijjiga ta tana kiran sunanta. Murya Anti Lare da Umma ta ji ne yasa ta nufo ɗakin ba shiri riƙe da tasbaha. Dan dama tun da ta idar da sallar la'asar bata miƙe daga kan sallayar ta ba. "Subhanallahi, me ke faruwa? Ke Sadiya?" Umma ta faɗi a ɗan kiɗime tana jijjiga Sadiyar. Yayin da tuni Anti Lare ta fice ɗebo ruwa, ta ƙaraso ta fara shafa a fuskar Sadiya. Umma na mata fifita tana kiran sunanta. "Ke Sadiya, kina ji na? Sadiya, ki buɗe idanunki mana. Sadiya!" Hankalin Umma duk a tashe. Ba komai take tuna ba sai rashin mahaifin Sadiyar da suka yi. Gani take kamar za su ƙara rasa ahali ne. Anti Lare kuma tuni ta shiga neman layin Mu'azzam, amma sai bata samu ba. Hakan ya sa ta yanke shawarar kiran Asad. Nan ta sanar da shi maza ya zo ya kai su asibiti. Cikin mintuna da ba su gaza 30 ba Asad ya ƙaraso. Umma da Anti Lare suka tallafe ta suka saka ta a cikin mota. Anti Lare ta ce Umma ta zauna a gida wajen su Habib, ita za ta kula da Sadiya. Yaran ma duk hankalinsa a tashe yake. Umma ta jinjina kai tana duban ‘yarta ta cike da tausayawa, haɗi da ƙaunarta. Nan ta yi musu fatan sauka lafiya da addu'a samun sauƙi ga ‘yarta Sadiya. Mu'azzam ya tsare Musaddiq sosai da idanu kafin ya ce, "Kana tunanin za mu same ta a wannan gidan?" Musaddiq ya jinjina kai. "Gidan amaryar Sanato Abba mijin yawa ne. Na tabbatar za mu iya samun momi a wannan gidan, don Hajiya Fati aminiyar ta ce."
Mu'azzam ya ce, "Mu je." Ba musu Musaddiq ya zaga ya shiga mazaunin mai zaman banza. Ko da suka iso gidan, Musaddiq ne ya shiga ciki, yayin da Mu'azzam ke jiransa a harabar gidan. Musaddiq ya duba Hajiya Fati, kawar Momi, wacce kwanakin baya Momi ta zo gidanta sanda suka samu saɓani da Daɗi. Ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Anti, zai fi kyau idan kika sanar da ni gaskiya. Na san Momi ba ta da inda za ta je da ya wuce nan." Hajiya Fati ta ɗan saukar da farin gilashin ƙara ma ƙarfin ido da ke manna a idanta, kafin ta ce, "Musaddiq, kana so ne na sake maimaita maka? Momin ka bata nan, kuma ni ban san inda take ba." Musaddiq ya ɗan shafi fuskarsa kaɗan cike da ƙosawa. "Anti, don Allah ki fito da Momi idan har ke ce kike ɓoye ta. Anti, Momi fa ba mai laifi ce kawai ba. Momi haɗari ce a yanzu. Idan tana tare da ke, ki fito da ita don Allah." Hajiya Fati ta tsare Musaddiq da idanu tana faɗin, "Musaddiq, akan mahaifiyarka ta aikata kuskure guda ɗaya shine zaka riƙa kiranta da mai laifi?" Cikin ƙunan zuciya shi ma ya bata amsa. "Na san akan me nake magana, anti. Na san kurakuran da Momi ta aikata da dama, wanda baki ba zai iya faɗa ba, kunnuwa ba za su iya sauraro ba. Hakanan zuciya ba za ta iya ɗauka ba. Shi yasa nake roƙonki da idan kin ɓoye ta, ki fito da ita yanzu. Mu'azzam na waje yana jira, kuma na tabbatar ba zai bar gidan nan ba tare da Momi ba." Hajiya Fati ta daidaita tsayuwarta tana dubansa. Sai kuma ta sa hannu ta ture Musaddiq gefe tana faɗin, "Waye shi da zai shigo min gida ba tare da izini na ba?" Ta sa kai ta shige fu, Musaddiq na biye da ita yana kiranta. Ta ƙaraso inda Mu'azzam ke tsaye a harabar gidan yana jiran fitowar Musaddiq tana faɗin, "Wace doka ce ta baka damar shigo min gida ba tare da amincewa ta ba? Waye kai? Dan kana ɗan sanda ba shi ya baka damar shigo min gida kai tsaye ba." Ta ɗago kai tana duban securities ɗin. "Kai securities, ku zo ku fitan min da shi." Mu'azzam da tun fitowar ta ya kafe ta da idanunsa da suka gama kaɗawa, hannayensa dafa da ƙugunsa yake takowa gabanta. Yayin da Musaddiq ya dakatar da securities ɗin ya hana su ƙarasowa. Ya tsaya gaban Hajiya Fati yana kuma tsare ta da idanunsa masu firgitarwa. "Ina Momi? Ina kika ɓoye ta?" Tambayar da ya mata kenan cikin rarrabe kalamai. Hajiya Fati na huci take faɗin, "Karka kuskura. Na san ‘yanci na, detective. Idan baka fice min daga gida ba, zan yi ƙararka da keta haddi." "Hajiya, za ki fuskanci hukunci idan har kika kare mai laifi." Ya faɗi idanuwansa tar akan Hajiya Fati. "Kar ka kuskura ka ce za ka min barazana. Na san ‘yanci na. Haka kawai ba za ka shigo min gida ka ce kana neman mai laifi ba. Ina mai baka shawara da ka fice tun wuri, tun kafin in ɗauki mataki. Na tabbatar ba za ka so abin da zan aiwatar ba. Fita yanzu." Ta ƙarashe tana mai nuna masa hanya. A hankali yake jinjina kai yana dubanta. "Ba mu gama ba. Idan kina ɓoye Momi, sai kin fitar da ita. Na miki alƙawari." Yana faɗin hakan ya sa kai ya juya. Musaddiq ya saurin bin bayansa, yayin da Hajiya Fati ta ja wani dogon tsaki, tana baiwa masu gadin ta umarnin kada su ƙara barin wannan mutumin ya shigo mata gida. Musaddiq ya ƙaraso jikin motar sanda Mu'azzam ke ƙoƙarin buɗe marfin motar, da jikin Musaddiq ɗin a mace. "Ka yi haƙuri Mu'azzam, zan ci gaba da neman Momi, kuma ba zan gajiya ba har sai na same ta, insha Allah. Kuma ina mai tabbatar maka Momi bata cutar da Anti Nuratu ba." Mu'azzam ya ɗan dube shi kafin ya kauda fuskarsa kaɗan yana rage girman idanunsa. Ya ɗan ɓata lokaci kafin ya ce, "Me yasa za ta gudu? Idan har ba wani babban abu take ɓoya ba, me yasa za ta gudu?" Musaddiq ya haɗiye abin da ya tsaya masa a makoshi da ƙyar kafin ya ce, "Momi ta san kai ɗan sanda ne. Dole ta ji tsoro ta gudu bayan ta kashe maka ɗa akan idanunka." Mu'azzam ya girgiza kai da sauri. "Amma kai ka ce mun Momi ta ɗauko mahaifiyata mai maganin bogi. Haka ne?" Musaddiq ya jinjina kansa a hankali kafin ya ce, "Amma ba a bata wannan maganin ba. Anti Nuratu bata taɓa shan maganin matar ba. Ka yarda da ni, ban bari hakan ya faru ba." Murmushi mai ciwo Mu'azzam ya ce, "Idan har za ta iya aikata abu makamancin wannan, za ta iya aiwatar da abin da ya fi wannan muni. Kar fa ka mance, Momi ta cire gudan jini na akan idona. Ina kallo yana bin ƙasa. Sai kuma ka zo ka sanar da ni ga abin da ta so yi wa mahaifiyata, bayan cewa shekaru da dama Momi ta kwashe da sunan tana jinyar mahaifiyata. Musaddiq, shin baka tunanin Momi za ta iya kulla abin da ya fi wannan muni?" Ya ɗan yi fasali yana daidaita numfashinsa, kafin ya ci gaba da faɗin, "Idan har za ta iya kashe cikin Safina da kanta, bayan cewa Safina ‘yarta ce, ba ta damu da halin da za ta iya jefa Safina a ciki ba. Tana kallo Safina na juyi a ƙasa cikin matsanancin ciwo, jini na bin ƙafafunta. Tana kallo ɗanta na bin ƙasa, wani irin abu ne ba za ta iya yi ba?" Ya kuma girgiza kai kafin ya ce, "Come on Musaddiq, ka yi amfani da hankali a nan. Idan har za ta iya cutar da Safina irin haka, to kuwa tabbas babu wanda ba za ta iya cutarwa ba." Barzar da huci kaɗan Musaddiq kafin ya ce, "Ban sani ba Mu'azzam, iyakacin abin da na sani na sanar da kai. Kuma a nawa tunanin, tunda Anti Nuratu bata sha wannan maganin ba, za a iya cewa Momi ba ta da laifi.
Ko kuwa? Dagowa ya da mamaki yana duban Musaddiq. Sai dai kafin ya kai ga furta wata kalma, ya hangi wayarsa da ke kan kujerar mota tana vibrating. Buɗe murfin mota ya da zummar ɗauka, sai dai tuni kiran ya katse. Nan ya ɗauki wayar yana dubawa. Asad ne ya kira shi bai same shi ba. Bayan kiran Asad ya ga kira da dama har da na Anti Larai. Kiran Asad ɗin ne ya kuma shigo masa. Ya ɗaga wayar yana mai kara a kunnensa, yana ɗan duban Musaddiq da ke tsaye a gabansa. What? Wani asibiti kenan? Shikenan, shikenan, ga hannun zuwa. Da haka ya katse kiran, ya shiga mota yana ƙoƙarin kunna ta. Ya dubi Musaddiq da ke tsaye a wajen har lokacin. Ka koma gida ka duba jikin Safina. Idan ka samu wani abu game da Mumi ka kira ka sanar da ni. Jinjina kai Musaddiq ba tare da ya iya cewa komai ba, damuwa fal akan fuskarsa. Har Ma'azam ya soma juya motar, sai kuma ya dakata ya kalli Musaddiq da ke tsaye, ya ce mu je in sauke ka. Kasancewar da motar Ma'azam ɗin suka fito. Musaddiq ya girgiza kai ya ce no, ka je kawai, zan nemi taxi. Na ji kiran da aka yi maka na gaggawa ne. Mu'azam ya ɗan dube shi, sannan ya ce ka kula. Shi ma ya jinjina masa kai kafin Mu'azam ɗin ya wuce. Musaddiq ya shafe fuskarsa da tafukan hannayensa yana mai furzar da huci a hankali. Sadiya. Ko da likitan ya ƙaraso ya tada Anti Lare da Asad suna jiran ba'asi daga gare shi. Suna ganin shi suka miƙe tsaye, Anti Lare na tabbaya jikin Sadiyar. Dakta ya ɗan yi gyaran murya yana faɗin karki ɗaga hankalinki, ba wata matsala ba ce. Hasali ma abin farin ciki ne. Ya ɗan yi fasali yana kallon yadda suke kallonsa da mamaki. Sun kawo mutum asibitin ruwa-ruwa, kuma a ce wai ba abin tashin hankali ba ne. Anti Lare ce ta yi ƙoƙarin yin magana. A'a, ban gane ba likita. Mu kawo yarinya ruwa-ruwa irin haka, amma a ce ba abin ɗaga hankali ba ne? Yo abin meye? Dakta ya murmusa yana kuma dubanta, sai kuma ya ce haba hajiya. Ke ai na cikin ɗago me nake nufi idan shi mijin nata bai ɗago ba. Ya ƙarashe yana duban Asad, dan a zatansa shine mijinta. Sai Asad ya saurin girgiza kai yana faɗin a'a, ba ni ba ne mijinta. Dakta ya ce oh, ina mijin nata, ina son magana da shi. Bai rufe baki ba suka ji muryar Ma'azam da ƙarasowarsa kenan daga bayansa yana faɗin gani nan, ni ne mijinta. Me ya samu matata? Yana ƙarasowa Asad na sakin murmushi ƙasa-ƙasa. Ya sa kai ya fice, dan ya kula al'amari ne da ya shafi mata da miji. Anti Larai kuwa tuni ta soma washe baki, dan ita ma za ta iya cewa ta ɗago jirgin likitan. Dakta ya dubi Ma'azam ya ce da fari zan so na fara taya ka murna. Amma kafin nan zan tambaye ka, me yasa ake barinta haka da yunwa a yanayin da take ciki, wanda ba lafiyarta kawai ba, hatta da jaririn da ke cikinta zai iya shafa? Sai da Ma'azam ya ga wani haske ya gifta ta saman idonsa, ya kuma duban likitan da tsananin mamaki, ya ce dakta me kace? Kana so ka ce matata tana da ciki? Dakta ya murmusa, ya ce da alama dai yanzu kuka sani. Ko da yake ba lallai ku fahimta ba, saboda satinsa na huɗu kenan. Dakta ya ci gaba da faɗin cikin nata lafiya lau yake, ta suma ne saboda babu ƙoshi a jikinta, amma mun saka mata drip. Idan ya ƙare zuwa anjima za ku iya tafiya. Ma'azam kan ya kasa komai sai kallon likitan yake da mamaki. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.